Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu cikin wannan shirin namu na musamman wadda muke tattaunawa da malamai da al'umma, masana al'umura na yau da kullum a wasu lokuta, wadda a yau cikin ikon Allah muna tare da Sheikh Malam Sani Ashir, babban limamin masallacin Ƙofar Nasarawa na Juma'a, wadda kuma abin da za mu tattauna a kai shine kamar akwai abin da yake faruwa yanzu wadda kusan al'umma ana ta kai ko ana ta bawa hamata iska, Hausawa kan ce, wadda kamar tsakanin Najeriya da Nijar yake faruwa. Ka ji matasa na Nijar suna ta zage-zage, ana ta ashariya, ka ji mutanen Najeriya su ma suna ta zagin 'yan Nijar, suna ta ashariya, bayan kuma an san kamar akwai alaƙa mai ƙarfi musamman tsakanin arewacin Najeriya, wanda yanki ne mafi yawan mu na musulmai, da kuma su Nijar ɗin wanda su ma ana kamar yawan su kamar kusan duka musulmai ne. To wannan dai kusan shine abin da muke so mu tattauna, amma dai kafin mu je ga wannan tattaunawa na cewar menene ma alfanu na shigan ECOWAS cikin Nijar ɗin, shin akwai alfanu ko babu? To kafin mu kai ga nan, ina ga abin da za mu so da shi babban malamin namu shine za mu ji ma menene ma alaƙa tsakanin Najeriya da Nijar. Don ina jin kamar har wani mawaƙi, in ban manta ba, yana cewa Najeriya, Najeriya da Nijar daidai suke. Ina jin kamar akwai wannan. Akramakallah, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu na musamman.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu sauraron mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Wato tsakanin Najeriya da Nijar, wato alaƙa ce ta wa da ƙani, ko ɗan baba ni da ɗan rafa ni.
To haka.
Wato ɗan wa da ɗan ƙani.
Na'am.
Najeriya Nijar ce, Nijar ma Najeriya ce. Don yanzu a cikin ƙasar Nijar akwai wasu ɓangarori, yankuna da ƙasar Daura ce mutlak, har gobe kuma suna jin cewa sarkin Daura shine sarkinsu.
Sarkinsu, to.
Haka tsakanin wato Maraɗi da Katsina, shi sarkin ma Maraɗi sunansa sarkin Katsinan Maraɗi. Haka tsakanin wato Damagaram da Kano, alaƙa ce mai ƙarfi, duk da cewa ka san ƙasar Damagaram, wato lokacin Amadu Kuran Daga sun yi yaƙi da tsakanin su da Kano. Sai daga nan izan cewa an irin kame-kame da yake tsakani ya sa Kano ta ɗebi 'yan Najeriya, a 'yan Nijar masu mutanen Damagaram masu yawa. Da yanzu a Kano baka isa ka iyakance adadin mutanen 'yan Damagaram ba. Kamar yadda a Damagaram an samu mutane da suke 'yan Kano ne masu ɗimbin yawa. Wato abin da zan ce maka shine alaƙa ta Najeriya da Nijar alaƙa ce ta 'ya'yan uwa ɗaya uba ɗaya. Kawai dai su tura mulkin mallaka su ne suka zo suka raba tsakani. Wasu daga cikin abokanmu da masana waɗanda suka san abin da aka yi, lokacin da aka zo raba tsakanin abin da aka yi border boundary tsakanin Najeriya da Nijar, an ce za ka samu mutum kamar a Zangon Daura ko Yardaje ko irin waɗannan garurrukan, ya tafi noma da safe, ya tafi gonarsa.
Na'am.
Lokacin da Bature ya zo mai tsaga iyaka ya zo ya wuce, sai ya zama cewa shi ya tsallaka can gonarsa ce, nan kuma gidansa yana daga nan. In ya zo zai dawo gidansa, sai Bature ya tsare shi, sai ya ce masa, "Ina, ai nan ba ƙasar ka bace, ka koma." Bahaushe ne ya ga abin mamaki, ya za a ce ga gidansa kuma ba zai dawo gidansa ba. Bature sai ya ga in yayi haka ma ba zai abin nan raba tsakanin ƙasashen ba. Sai ya sa bindiga kawai dobul baro ya ɗirka wa mutum, ya yi ƙara, ya yi ihu, ya faɗi ya mutu. Wallahi sai da haka ya raba. Ai Lokacin da Bullet, wani da ake kiransa Bullet, wani na Faransa, wani wa Faranshe da ya zo ya kashe mutane a iyakar wato jihar Kebbi, yankin nan na Kebbi da mutanen da suke abin nan ƙasar Nijar.
Dole ne sai an raba.
Ai sai da i shekara da shekaru ya kashe mutum ya fi 100,000 kafin a ce an samu sun rabu, wa'annan sun ce su 'yan Najeriya ne, wa'ancan sun ce su 'yan Nijar ne. Saboda haka tsakanin Najeriya da Nijar, kamar yadda shi Mamman Gawa Filinge yake faɗa cewa abin da ya taɓa hanci duka idanu ta ruwa shi kai, abin da ya taɓa Najeriya kuma ya taɓa Nijar duka. Yake cewa Najeriya da Nijar daidai suke. Ma'ana wannan saboda shi masani ne, ya mawaƙi ne, ya daɗe, ya san lokacin da aka yi wannan zamantakewar, babu wanda za ka iya yi. Zai yi wahala ka samu wani ɗan Najeriya Da yake daga jihar Jigawa ta yau, ko ma in ƙara in ce maka daga jihar Borno ta yau, da jihar Yobe, da jihar Jigawa, da jihar Katsina, da jihar Sokoto, da jihar Kebbi, inda suke kan iyaka da Nijar, ka samu wani mutum da ba shi da ɗan uwa a Nijar ko ba shi da ɗan uwa a Najeriya, ko dai wan babansa ko kanin babansa ko kaza.
Ko mahaifiya.
Dukkaninmu muna da wayannan yan uwan. Abin nan, ko ka samu wanka, ni wana an haife shi a Najeriya, awwalu na mahaifina a Damagaram ya haife shi.
Babban.
Kuma ni babban wana, kuma ni ne saninsa. Kaga ba za ka yi ka ce wani mutum wai a Najeriya wai ba dan uwan Nijar ba ne. Wato alaka. Kuma wayannan yaran da suke irin wannan zancen, da yake abin takaitacce ne jawabin, ya kamata su karanta tarihin yaƙin Biafra. Duk duniya ba wata ƙasa da ta taimaki Najeriya, domin yaƙin Biafra ba wai yaƙi ne na Najeriya ba, yaƙi ne tsakanin arewa da kudancin Najeriya.
Gaskiya ne wannan.
Yaƙi ne tsakanin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya.
Gaskiya ne.
Ibo suna ganin cewa ya kamata su fitar da mu daga ƙasa, su yi ƙasar su ta daban. A lokacin gwamnati ta dunkule cewa dole sai an bar Najeriya a dunkule a matsayinta na ƙasa ɗaya. Duk duniya babu ƙasar da ta taimake mu irin ƙasar Nijar, tare fa da cewa Nijar wato ƙasar Faransa ce ta raine ta.
Haka ba
Kuma yaƙin Biyafara ba wanda ya ɗaure wa Ibo gindi a wannan lokacin irin Faransa. Yaƙi ne tsakanin Faransa da Najeriya.
Amma suka barrance musu.
Amma suka barrance musu, suka turo sojojinsu. Sojojinsu ne suka fi kowane sojoji na duniya da suka taimake mu mutuwa a wannan yaƙin. Sojojin Nijar sun fi kowa taimakon mu, suka bar Najeriya a dunkule, duk da sojojin Kamaru da yawa sun taimaki Najeriya ta arewa, saboda lokacin mai mulkin da suke mulki a Kamaru su ma mutanen da suke da alaka da arewacin Najeriya. Amma yanzu kamar in ka ɗauki kamar Chad, ga su gamu, amma ba za ka iya cewa suna da wata alaka mai ƙarfi irin wannan tsakanin abin nan Chad da Najeriya, irin yanda wato alaka take tsakanin Najeriya da Nijar ba.
Kun kaga musamman ga yare ɗaya da.
Ga yare ɗaya, na farko addini ɗaya, yare ɗaya. Saboda haka dukkanin mu Hausa ne. Ai yanzu Hausa, in kana so ka san Hausa ta hakika, to sai ka je Nijar. Mu nan Hausa ce da aka haɗa ta da Turanci da kaza. Yanzu kallaci abin nan jam'iyyunsu, za a ce PNDS Tarayya. Wannan taken da ake bawa jam'iyyu yanzu, mu kan ka kula jam'iyyun mu ba a ma san abin nan taken su ba. Kwara lokacin da aka yi Sawaba, aka yi PRP Nasara, aka yi NPN Aminci, amma wayannan jam'iyyun na yanzu ba kowa ma ne ya san taken su ba. Amma su kowace waye ce, waye ce Shamuwa, waye ce Tarayya, waye ce kaza, kowace tana da take. In ka tadda Hausar da ake a Nijar yanzu, sai dai ka ce Hausa ce irin ta arewa, amma tsantsar Hausantar da kowane irin abu da sunansa da sifarsa daga Hausa, to sai ka je Nijar.
To akar makalla, tun da gashi na san mai kallo da sauraro da ni ma ɗin mun ji tarihin yadda alaƙar mu take tsakaninmu da Nijar. To yanzu ga wani abu da ya kunno kai, wanda kusan a gabatarwa na ɗan yi maganan waɗannan ire-iren zage-zage da sauransu. To ba wannan ba. Idan muka je kamar maganan yanzu gashi ECOWAS, wato ƙasashe 16 wanda suke na yammacin Afirka ko Afirka ta Yamma na haɗakarsu, sun ce za su haɗu su yaƙi Nijar. Yaya wannan lamari kuke hango shi a mahanga ta addinin Musulunci?
Wallahi ni a tawa hangen barna ce ba karama ba, kuma abu ne mai haɗari, musamman akan musulmin Najeriya. Ni a wurina ba wani abu ake targeting ba musulmin arewacin Najeriya. Mu ake so kawai a hallaka, saboda an yi kowane irin abu, an shirya Boko Haram, har yanzu Allah ya bar mu, don Allah ya mana albarka. An shirya bandits ɗin nan, sun kashe, sun kashe da arzikinmu da waye ne ɗinmu, har yanzu dai duk da ya raunana, amma har yanzu gaskiya buƙatar su bata biya ba, saboda har yanzu a arewacin Najeriya ana sallah fiye da duk inda mutum yake zato, ana karanta Alkur'ani, hafizai kullun karuwa suke yi. Shi kuma Bayahuda yana ganin duk inda Qur'ani yake karantuwa zai yi wahala a ce wannan gurin ya canza shi, ya koma ya canza masa addini. Duk abin da za a kai a kawo bai wuce wannan ba, domin dalili a Benin da Togo da abin nan Burkina da ina ne duk an yi juyin mulki, da Mali duk an yi juyin mulki, babu inda aka ce za a yi yaƙi a sauke wannan shugaban a dawo da shugaban farar hula, kawai sai a Nijar. Dan me?
Don me? Tare da cewa duk ƙasashen Faransa ne suka kewaye mu. Dama kuma Faransa tana da jin haushi gare mu. Arzikin da Allah ya ba mu ba ta ɗiba.
Ita ba ta amfana da shi.
Gold ɗin da muke da shi ba ta ɗiba. Kuma kasan ƙasa ce da zaka ce wa ɓarauniya. Saboda yanzu abin da lissafi ya nuna da muke ji masana suna faɗa cewa ta fi kowace ƙasa arzikin gwal a duniya gabaki ɗaya. Ita kuma a ƙasar ta babu gwal. Ina ta ɗiba? Duk wannan Afirka ta zo ta ɗiba. Kuma ba inda gold ɗin nan ya ragu yanzu a duniya irin a Najeriya. Saboda haka su ƙoƙarin ta ya za a yi ta shigo, ya za a yi ta ƙwace ƙasar, ya za a yi ta canza wa mutanen ƙasar tsari da abin nan. Ni a tawa fahimtar wannan shine, don haka yin yaƙin nan ba alkhairi ba ne gare mu. Saboda me? Sojojin da za a kawo arewa za a kawo su, don kudu ba ta da iyaka da Najeriya. Lokacin da a ce a Benin ake yi, ba za a yadda a ce za a kai hari ba, saboda da Benin da mutanen Benin da mutanen Lagos da wannan yankin duk iri ɗaya ne. Amma tun da nan duk ƙasa jihohi wajen takwas ne fa suka yi boda da Nijar. Ita ce ƙasa da ta fi ko'ina faɗi da mu. Saboda kai za ka zo duk kuma inda take da bodan nan da mu, musulmi ne a gurin. Saboda haka wannan abin za a yi shi ne kawai don a raunana addini, a ci mutuncin mutane. Juyin mulki da demokuraɗiyya wannan mu ba ruwanmu, ba mu da wata goyon bayan cewa sai soja ya mulki ko demokuraɗiyya ta yi mulki. Duk wanda zai yi adalci a gurinmu daidai ne.
Amma akramakallah, kana ga kamar cewar su Nijar ɗin kamar ba su cancanci a yi wannan juyin mulki ba, watakila shi yasa su wannan ƙasashen yammacin Afirka suke so su tallaka fama shi wannan shugaban. Ma'ana kaga ba a yi wani zanga-zanga cewar ana kin wannan gwamnati ta shi Bazoum wanda aka yi hamɓarar a kwanakin nan da suka gabata ba, sannan kuma ba a tuhume shi da wani abu na laifi ko na kuskure ba, sannan 'yan ƙasa a yadda muke samun labari kamar suna ƙaunarsa, suna son sa, suna ga kamar zai kawo musu wani canji na ci gaba. Kana ga ba don haka ba ne su ƙasashen yammacin Afirka suka haɗa kai suke ga kamar cewar tun da bai da wani laifi kuma 'yan ƙasa suna ƙaunarsa, to ya kamata a ƙato wa 'yan ƙasa haƙƙinsu a ba su domin su ci gaba da zama lafiya da ci gaban da suke samu ta hanyar shi wannan shugaba nasu?
Bisa ga gaskiya, wato ba wannan ba ne ba.
Haka.
Saboda ni abin da na yi nazari, wato shi Bazoum zaɓarsa aka yi a jam'iyya mai mulki, aka zaɓe shi ya samu mulki. Ba ni da zargi akan Bazoum ko ina ƙinsa ko ƙyamatarsa. Balma lokacin da aka yi wannan abin da na fara gani, maganar Bazoum cewa za su bar kuɗin, suna ƙoƙarin su yakice kansu daga Faransa, hatta kuɗi suna ƙoƙarin su dawo da kuɗi, su rinka amfani da kuɗi irin na Najeriya, duk da cewa kuɗin Najeriya ɗin ma akwai wasu 'yan abubuwa da gyare-gyare, wannan kuma kowa ya sani akwai wa'annan abubuwan da gyare-gyaren. To amma wannan maganganun sai nake zaton cewa su ne suka jawo aka yi mai masa majuyin mulki. Faransa tana ganin za a juya mata baya. So su ma sojojin da suka zo sai suke nuna cewa su ma dai Faransan ce wato suke ƙoƙarin su juya ma baya. Faransa ta ɗaure wa sojojin abin nan Faransa da suke cikin Nijar gindi, ɗan ta'adda zai taso ya zo in za a kashe shi, shugaban ƙasa zai ce a'a, sai an tambayi sojojin Faransa. Sojojin Faransa in an tambaye su ce dole sai sun samu clearance daga Faransa. Faransa kuma ba ta yi clearing a kashe wannan mutumin ba. Sun fahimci cewa kamar ƙasarsu za ta koma hannun 'yan ta'adda kamar yadda ake yin sa a Najeriya. Wannan dalilin ya sa ai kaga da farko lokacin da aka yi juyin mulki, ranar farko washe gari mutane sun fito sun yi zanga-zanga akan goyon bayan Bazoum. Amma har yau ɗin nan mutanen Nijar ba su daina yin, kuma yau sama da sati ba su daina yin zanga-zanga akan cewa suna goyon bayan abin nan juyin mulki ba.
Wannan. To kana ga akar makalla kamar ba tsoro ba ne misali aka sa masu 'yan ƙasa, tunda ka ga maganan soja, soja ko ina ana tsoron su, watakila su ce kai kaga soja wannan mahaukata ne, za su hallaka mu idan ba mu nuna muna goyon bayan su ba. Kana ga ba wannan tsoron ba ne yasa suke nuna wannan
Ni ina ganin a yanayin jawaban.
Yanayin siyasa misali, su sojojin su nemo nasu mutanen su saka su, watakila ma har a biya su ko kuma dai a yaudare su da wani abu za a yi musu su fito wannan zanga-zangan domin dai a ce ana ƙaunar su.
Duk wannan mai iya yiwuwa ne a irin siyasar zamani, ba abin da ba za ka ce zai yiwu ba. Amma idan ka kallaci jawaban da masu zanga-zanga suke yi, za ga cewa jawabai ne da suke nuna cewa wato suna abin nan, suna against, ko sun ce suna abin nan nuna rashin goyon baya ga ƙasar Faransa. Saboda yanzu hatta fa Embassy na Faransa a Yamai an ƙone shi, an yi kaza, tare da cewa kuma ƙasar Faransa ita muke zargi fa da farko ita ce ta yi juyin mulkin. Sai gashi yanzu ta dawo bayan ECOWAS tana cewa za ta taimaki ECOWAS a cire wannan kuma a sake dawo da wancan. So ni a fahimta ta, 'yan ƙasar, tunda ina da alaka da su, ina yawan zuwa, ina yin wa'azi, ina kaza, 'yan ƙasa sun gaji da tsarin Faransa. Duk wani mutum da ya nuna cewa baya goya, yanzu dai ba za ka ci zaɓe ba a ƙasar Nijar, wallahi sai ka nuna adawar ka karara da ƙasar Faransa a kamfen ɗinka. Amma in ka nuna kana da goyon baya ga ƙasar Faransa a cikin kamfen ɗinka, wala ba za ka ci zaɓe ba a yanzu.
Haka abin yake a yanzu.
Haka yanzu abin ya koma. So Faransa ta ƙara yin baƙin jini. Uranium ɗin nan da ƙasar ta ake iba a je a yi lantarki, su ba su da nasu kaza. Fetur ɗin nan da aka abin nan, ana ganin me ya jawo a yaƙin abin juyin mulkin Tanja? Ba wani abu sai dai shi wannan abin cewa Tanja ya yi yunkurin da zai yakice Faransa daga jikinsa.
To, na
So duk wani mutum da suka ga ya taso da irin wannan, sai su ga cewa ya kamata a yaƙe shi, a dawo da mulki. Da haka da haka Allah maɗaukin sarki zai kawo ranar da za a samu wanda zai yakice ɗin. Amma ni yanzu maganar da nake yi shine wannan yaƙin ba shi da amfani. Yi nuna amfani da ƙarfin tuwo, a to shikenan, ana demokuraɗiyya don a yaƙi soja. Don me ba za a yaƙi sojojin Nijar ta hanyar demokuraɗiyya ba?
To kamar ta yake na karmaka?
Yawwa, sai abu diflomasiya. Yanzu an tura manyan mutane masu daraja, masu kima a idan mutanen Najeriya, masu kima a idan mutanen Nijar. Janar Abdulsalam, tsofan shugaban ƙasa, da kuma sarkin musulmi Sa'ad Abubakar. Na gani abin nan a saukarsu, na gani a talabijin, na ga abin nan. To kaga yanzu irin wannan a je a
Kalla, na ji daɗi da ka kawo wannan da kanka.
Na'am.
Mun samu labarin cewar sun kunyata su, sun nuna ma kamar su tafi su bar musu ƙasar su, wadda ma'ana dai sun nuna ba su gamsu da su ba, kusan kamar koran kare aka yi musu a yadda muka samu labari. Banda haka kuma yanzu ɗazu ɗazu nan nake jin labarin cewar ma sun rufe embassy na Najeriya a Nijar ɗin, ma'ana dai sun yanke alaka da mu kwata-kwata, yanzu babu wata alaka.
Eh, ka san me dalili?
A'a.
Saboda ita Najeriya ce ta jawo wannan. Na farko, daga Najeriya ake ba su lantarki. An gaya mana cewa an yanke musu lantarki. Wanda ka yanke masa lantarki, dan me zaka nemi abin nan shi? Ai diplomasiya faɗi ne da ita. In alaƙar da muke da ita wannan ita muke so a ƙara ingantawa. Idan da wannan abin nan ɗin, misali a yi musu barazana a ce to nan gaba za a yanke idan ba ku yadda ba, za a yi janye kaza idan ba ku yadda ba. Ai su ma suna da River Niger, wanda mu wutar arewa su River Niger ai muke samun wuta a arewa. Idan misali suka toshe nan, ina kake zaton za mu samu ruwan mu ma da wutar za ta samu a arewa? Dama suna so mu 'yan arewa mu shiga cikin bala'i, mu shiga cikin duhu, mu shiga cikin kunci. Saboda haka da zarar ka yi musu wannan, sai su toshe wancan. In suka toshe wancan, to yanzu arewa ta rasa wuta, shikenan, kuta ta koma kudu.
Ka san malam, wato da ka kawo wannan maganan batun wuta, sai nake tuna ma ai asali ka san mutanen Najeriya kamar ana wa su Nijar din gorin wannan wuta. To sai kuma watakila ina jin mutane masu wannan gori ba san asalin tarihin al'amarin ba ne. Tunda ai kamar an ce wannan lokacin sun yi niyya za su toshe, za su yi dam, wanda kuma idan suka yi dam ɗin nan zai shafi wannan kogin, wannan ruwan da yake shigo mana.
River Niger.
Sai aka yi yarjejeniya da Najeriya, Najeriya ta amince cewar za su ba su wuta, amma su bar wannan dam da za su tona da zai toshe mana wannan ruwa. Wannan idan haka ne, kana ga yanzu kenan za su iya toshewa?
To ai dama malam, duk abin da yake jawowa, Malam Abdullahi, rashin sani. Inda sun san me ce alaka da take tsakanin Najeriya da Nijar, wani ya zauna ya ce maka ya zagi shugabannin Nijar, ko wani ya ce maka ya zagi shugabannin Najeriya, da ka san cewa hauka kawai yake yi. Wato abu ne wanda suke mutane ne da suke iri ɗaya. Ɗan Nijar ba shi da wani tunani na wata al'umma da zai shigo cikinta ya ɓata, ya yi arziki, ya yi kasuwancinsa, hankalinsa kwance duk duniya irin Najeriya. Haka ɗan Najeriya ba shi da wata guri da yake da nutsuwar da zai je, musamman mu dai 'yan arewa, musamman mu Hausa Fulani, babu inda za mu je mu zauna mu yi mu'amala ko ta addini ko ta rayuwa ko ta siyasa. Duk lokacin da ake wata jam'iyya a Najeriya, wallahi 'yan Nijar in ka ga yadda suke cikin jam'iyyar za ka yi mamaki. Za ka jinka ji Ka ji a Damagaram a ina ne masu goyon bayan APC misali nake maka, da masu goyon bayan NNPP misali, da masu goyon bayan misali a zamanin Buhari, yanda aka yi siyasar Buhari a Nijar ba a yi ta a Najeriya ba. Duk malamai kowa addu'a yake yi, kowa kaza yake, kowa kaza yake don Buhari ya zama, domin suna ganin wannan shi zai sake ɗaure alaka. Yanzu ma ni abin da nake zargi, idan da a ce wani ɗan arewa ne yake shugabancin Najeriya a yanzu, wallahi a tunanina ba zai yadda a ce a zo a yi wannan yaƙin a kawo hari ba. A matsayinsa na shugaban ECOWAS, ko da ECOWAS sun ba su shawara, to ai akwai hanyoyi. Gwamnati fa ilimi ce, ba wai abu ne da ka ba. Akwai ilimi, akwai abin da za a yi amfani da shi na shawo kai, na jan hankali, wanda za a lallami mutum a samu a sulhunta. Misali a ce lalle shugabannin soja ana so ku sauka daga nan zuwa wata 6, kuma idan kun sauka za a sake zaɓe. Kuma a ce misali in an sake zaɓe, Bazoum yana da dama, misali nake maka, Bazoum yana da damar ya ce shi ma zai tsaya zaɓe. A in 'yan Nijar suna so Bazoum ya sake dawowa, sai a sake zaɓen Bazoum, sai ya sake dawowa. Dan me ba za a bi wayannan hanyoyin ba, sai a rinka amfani? Kuma ba a yi ba akan duk sauran ƙasashe. Yanzu wajen ƙasashe renon Faransa wajen guda huɗu ne suka yi juyin mulki. Kuma duk
Burkina Faso, Gini Conakry.
Yawwa. To kuma dukkaninsu abin nan, Najeriya nan tana nan, ECOWAS nan tana nan. Dan me a wayancan duk ba a ɗauki abin nan matakin soja ba? Ai ya cancanta a ɗauka, su ma ƙasashen Faransa ne. Dan me sai da Nijar?
To ina ga akar makalla watakila ma nemo wani masani shi ma sai mu tattauna da shi kan wannan al'amari, sai mu ji watakila ko shi yana da masaniya akan kamar wannan tambayoyi da kake gabatarwa a yanzu na cewar me yasa ba a kai wa Mali da kuma Burkina da su Gini Conakry Eh, so wannan ina ga zamu nemi wani masani shi kuma watakila mu samu amsa daga gare shi.
Eh, misali.
Amma dai yanzu kam saboda yanayi na lokaci, ban sani ba idan ana da kalma ɗaya zuwa biyu uku wadda za a karkare da ita daga ƙarshe, daga nan kuma albashi sai mu rufe, sai kuma wani lokacin da ƙari sai mu ƙara.
To gaskiya abin nan magana ta ta ƙarshe ƙwaya ɗaya ce. Ina kira ga malaman addini, musamman 'yan uwana, su suke yin da'awa ta gaskiya, su suka san Allah, su suka san kimar addini, su suka san yafiya. To Allah maluma su fito su yi jawabai a wuraren karatunsu da kuɗubobinsu na haɗarin yin yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. Don ba a ma cewa tsakanin ECOWAS da Nijar, ana cewa ne tsakanin Najeriya da Nijar, yanda wannan abin da izinin Allah zai abin nan. Tun kwanaki da naga wani yaro ya zazzagi Nijar, naga wani ya ɗuɗɗura wa Najeriya ashar, sai nake jin cewa ya kamata in yi huɗuba wata rana ta musamman akan wannan haukan da yara suke yi. Idan kana ɗan Najeriya, ɗan Arewa, ɗan Hausa Fulani, duk duniya ba inda in aka fafaro ka a guje zaka shiga sai Nijar. Saboda haka wata ƙasar ka ce, wani gidanku ne na cikin gari da ka fito waje ka sake gina wani gida, da an fafare ka da gidan waje, cikin gidanku zaka koma. Da haka ina kira ga malamai, Allah su fito su yi jawabai na Allah, su yi jawabai wato na tarbiyya, yanda wannan abin zai shiga kunnen wa'yansu daga cikin jami'an gwamnati, wannan abin a yayyafa masa ruwa kar a kai zuwa ga yaƙi. Don za a yi yaƙin, mu za mu fi kowa cutuwa, addinin mu ne zai fi kowa cutuwa. In an kashe ɗan Najeriya, musulmi a kashe. In an kashe ɗan Nijar, musulmi a kashe. Don haka kafirci ne ici gaba, musulunci ya ci baya. Wallahu ta'ala.
To muna godiya akan makalla. Yanzu kan mai kallo da sauraro, wannan tattaunawar kenan daga bakin shi babban malami kamar da muka faɗi a farko, wato Sheikh Malam Sani Ashir, wadda kamar da na faɗa shine babban limamin masallacin Ƙofar Nasarawa a jihar Kano, tarayyar Najeriya, wadda kuka ji nasa fahimtan a game da wannan al'amari na kamar tsakanin Najeriya da Nijar, wadda ECOWAS take so ta kai mata hari a 'yan kwanakin nan sakamakon juyin mulki da suka yi wa shugaban kasansu wadda aka zaɓe shi, wato kamar da ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasansu shi Muhammadu Bazoum. Wadda da wannan kuma dole za mu gintsa shirin a daidai wannan lokaci saboda lokacin kamar ya cin mana da kuma wani yanayi na abin nan. So sai dai kuma a wani karon idan da wani abu insha Allah da shi babban malam yake da shi ma ci gaba, ko kuma mu gayyato wani masanin kuma domin jin amsoshin kamar tambayoyinsa guda uku da yi na cewar me yasa ba a kai wa Mali da Burkina Faso da kuma Gini Conakry, tun da su ma dai irin wannan abin da ya faru da Nijar din shi ya faru da su. A daidai wannan lokaci dai, a madadin shi babban bakon namu, wato Sheikh Malam Muhammad Sani Ashir, babban limamin masallacin Ƙofar Nasarawa a Kano, tarayyar Najeriya, Abubakar Jau da ya ɗaukan mana wannan shiri, ni Abdullahi Bakoji Adamu nake cewa mu haɗu a wani shirin don jin wani tattaunawan da wasu masana akan wannan al'amari. Bisalam.